Cikin 100. Barka da shigowa. Ina gani ko network ne. Barka da zuwa. Barka da shigowa.
Ya, barka da warhaka.
An wuni lafiya?
Lafiya lafiya lau, da fatan kuna lafiya.
Allah ya taimaki sarki da kansa. Yau hirar ta zama babbar hira a kasancewar hira ce wacce ba mu taɓa yin kamar ta ba, saboda bakon namu na musamman ne, kuma bari dai in katse hira kasancewar lokacin namu kaɗan ne, in kawo Dabo da Prof Mr. Lada Goma, kusan wanda shine yake ɗaukar a kaso 90 cikin 100 tattaunawar, inda daga baya sai in dawo ko tattaunawa ta musamman da zamu. Godiya nake da yanda aka ara min lokaci.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya kuke, kuna lafiya?
An yi sallah lafiya?
A lafiya lau wallahi, da fatan duk kuma kuna lafiya lau.
Muna lafiya lau, ranka ya daɗe, to Allah ya maimaita mana.
To amin amin.
Yawa. To, kamar yadda muka saba, da farko mukan cewa baƙonmu a taƙaice, duk da dai kai baka buƙatar gabatarwa, amma al'ada ne na shiri kuma ina ga ya dace mu kiyaye shi. Za mu so mu sani daga bakinka, idan aka ce Ali Nuhu, to a taƙaice ko a idan za ka haɗe gaba ɗaya a cikin 'yan sakwanni ko mintuna, waye Ali Nuhu?
To a taƙaice dai Ali Nuhu wani taurari ne na shirin fina-finai a nan a ƙasar Najeriya, wanda kuma yake da kamfani a arewacin Najeriya mai suna FKD Productions. Jarumi ne ni a masana'antar, director ne kuma marubuci ne ni, sannan kuma ina shirya nawa fina-finan na kaina.
Na'am. To, a lokacin da ka fara shigowa cikin masana'antar Kannywood, ka shigo ne a matsayin jarumi. Kuma tafiya ta yi tafiya aka fara taɓa wasu ɓangare da suka shafi masana'antar, duk dan dai a ciyar da masana'antar gaba. To a cikin wayannan raguwar ɓangarori da ka taɓa, idan aka ajiye ɓangaren jarumta a gefe, wato actor kenan ko lead actor, wai wanne ne ka fara taɓawa a cikin directing ko kuma yin fina-finan ka na kanka, ko kuma wanne ne da aka fi sanin ka da shi in aka ajiye wancan wanda shi ne asalin abin da ya shigo da kai industry?
To abin da na fara yi tun kafin ma in fara acting shine rubutu. Shi na fara koya tukunna, kuma kusan zan ce rubutun shi ya jawo min ra'ayin ma har in zama jarumi. Abin farko kenan. Kuma ana magana kamar ɓangare wanda za a ce bayan fitowa a matsayin jarumi wanda mutane suka sani kuma suke ba da umarni.
Na'am. Na'am. Ka ce abin da ka fara koya, wato shi rubuta labari shi ma koyansa ake kenan, ba wai haka kawai kai tsaye ake rubuta labari na fim ba kenan. Ba wai dan ka ji labari a kanka ba kawai za ka ɗauki abin rubutu ka fara ba kenan.
Eh, ba kai tsaye kawai na fara ba. Saboda labari na rubuta, kuma da aka zo za a yi labarin sai daraktan ya ga cewa ni ne na fi cancanta ma in hau role ɗin. Labarin Abin Sirri ne kenan. Inda na taka role biyu, sai ce ai babu wanda ma zai yi wannan role ɗin a lokacin in ba ni ba. Da farko na ɗan yi ɗaɗɗare, daga baya sai na ce to shi kenan, ba damuwa a yi.
To, yau dai ga mu ga kai, akwai wani kuma rumor ko kuma wani jita-jita da yake ta yawo a cikin al'umma shekara da shekaru akan wani fim mai suna Sitanda wanda ka fito a ciki, wanda kuma turanci aka yi a cikin wannan fim. Yanda muka ji a gari, an ce asali ba kai ne lead character na wannan fim ɗin ba, wani ne daban, amma kasancewar ya gaza yin wani abu da aka sa shi yanda ya kamata, kai kuma da ka jarraba yi sai ya hau, sai aka ce to ai kawai ka zama lead actor. Wai yaya gaskiyar labarin Sitanda ne?
Eh, wannan maganar haka take. Lokacin da aka zo ɗaukar fim ɗin Sitanda, mataimakin jarumin ya kamata a ce na zama, amma kuma da aka zo aiki ya to sai kasance da za a canja, kawai sai daraktan ce ai ni in yi role ɗin. Sai na ce saboda zan yi role ɗin, sai ce ai yana kallon rushes ɗin, wato rushes ɗin su ne abin da ake ɗauka yayin da muke shiri, abin da ake ɗauka. So da yana Yana ji inda jarumin ya bata, ina mai gyara, in gaya mai, to nan abin da kamata ka ce kaza ne, nan abin da kamata ka ce kaza ne. Sai gane cewa da wato dialogue ɗina, abin da zan faɗa kenan, da kuma wanda shi jarumin zai faɗa, kamar duk na haddace su. Sai ce to mafi sauƙin a wato canji a wannan role ɗin ne. To yadda aka yi na role ɗin kenan.
To, da ka hau wannan role ɗin, shi wannan jarumin ya san cewa shi ya kamata ya hau wannan role ɗin, amma kuma kasancewar ka nuna bajinta ko ƙwarewa, sai aka ɗau wannan role ɗin aka baka. A wannan location ɗin, a lokacin shi jarumin yaya ya ji? Bai nuna wani damuwa ba ko wani abu, ko kuma kawai dai shi karɓi, sai ya haƙura ya karɓi naka role ɗin, kai ka karɓi nashi? Yaya abun ya kasance?
Eh, to gaskiya haƙura yayi, bai yi wani role a cikin fim ɗin ba, amma kuma faruwar hakan sai ya sa ni da shi muka samu kyakkyawar alaƙa, saboda ko bayan shekaru akwai lokacin da muke shooting ɗin fim Zuri'a, da shi da mahaifiyarsa suka zo location ɗin. Muna Abuja muna shooting lokacin, da ya ga cewa muna shooting ya zo har inda muke. So daga wannan lokacin da muka dinga zumunci da shi haka, muna gaisawa.
Na to akwai wannan alaƙar har yanzu ta gaisawa na sosai?
Eh, wani lokaci na shiga Abuja, in ya ga cewa ina Abuja yakan zo mu gaisa, dan mahaifiyarsa ma mun saba.
To, da farko a Kannywood ka fara, kuma kafin Kannywood akwai Nollywood, wanda daga baya ka fara fina-finai a cikin Nollywood. Kuma in ba zan manta ba, ko kuma ina faɗa daidai, a cikin shekara ta 2009 kamar an baka wani award ko kambu na best actor a wannan shekarar. Ina ga daidai na faɗa a Nollywood, haka ne? Ko shekara ce ban faɗa daidai ba?
Eh, ban ji sosai ba. Network ne yana ɗan
Na ce kamar bayan shigowarka Nollywood Allah zai tsaya, kuma za mu ɗan ribaci abin da za mu ribata tare da sarki. To, ka dawo, ina fatan ka ji tambayar, ko na sake ta?
Network ne yake ɗan ba da matsala, so ban ji sosai abin da ka ce ba.
A lokacin da ka shigo cikin Nollywood bayan ka fara fina-finai, ina ga kamar cikin shekarar 2009 ne, kamar kai aka ba best actor a wannan shekara a Nollywood. Ban sani ba shekara ce ban faɗa daidai ba, ko kuma a waɗin ne ban faɗa daidai ba, ko kuma duka dai na canka daidai.
Har yanzu ba ban ji abin da ka ce ba, sai ka sake faɗa.
Har yanzu baka ji tambayar ba?
Network ne kamar daga gefen ku ne nake ji ke da matsala.
Eh, da yake ka san yau wuni aka ana ruwa, watakila shi yasa muke fuskantar matsalar network, amma yanzu na ga kamar ya ɗan tsaya. Kana ji na yanzu?
Ya ɗan tsaya, eh, ina jin ka yanzu.
Yawa, na ce a cikin shekara ta 2009, 2009. Yawa, bayan ka fara fina-finan Nollywood kenan. Wa kamar an baka award a wannan shekara ko?
A 2007 aka bani award, saboda shi fim ɗin Standard mun yi shi a 2006 ne. So akwai kuma award da ake kira African Magic Viewers, sorry, ba Viewers Choice Award ba, African Film Academy Award. So wannan award na samu, eh, AMA.
Ok, ba Afrima ba?
African Movie Academy Award ba, eh, shine aka bani a lokacin da na yi wannan fim ɗin Standard.
A wace shekara kenan aka baka wannan award?
Bakwai.
A shekarar da kuka yi fim ɗin aka baka award ɗin?
To, an yi fim a shekara ta an yi fim ɗin a shekara ta 2006, 2006 kenan. Dan ba zan manta ba, an haifi Ahmed da wata ɗaya na tafi shooting ɗin fim ɗin.
So, a ci kuma award ɗin a wani shekara aka baka?
Shi kuma next year kenan. An yi fim this year, next year aka ba, 2007. Eh.
Na. To, yanzu kuma za mu ɗan baro Nollywood da dama a Nollywood, shi shiga wasu abubuwa da dama da suka shafi Nollywood ta wasu ɓangare, kuma za mu dawo mu magana su, amma yanzu za mu dawo mu magana ne akan Kannywood, wanda shine asalin inda
aka gaba ɗaya bana.
Eh, bayi da kyau gaskiya. Kana jin mu yanzu?
Eh, ina ji.
Yanzu fa kana jin mu?
Eh, ina ji.
Eh, sakamakon ruwan da aka yi ne watakila, amma yanzu ai kana jin mu?
Yallaɓai, kana tare da mu?
Ina tare da ku, ina jin ka yanzu.
Jin mu?
Ina ji.
Okay, to masha Allah. Da na ce yanzu za mu dawo tambayoyi akan abin da ya shafi kuma na Kannywood, inda asalin a inda to kafin fara yin Nollywood film.
Kamar inda kuke ne?
Da ko za ka tuna wa Okay, to ko yanzu amma kana jina?
Koya ne, na kasa gane wallahi.
Amma yanzu kana jina?
Ai yanzu gaba. Network ɗin gurin ku yana da kyau ne inda kuke?
Namu normal yake, muna kallon ka normal, mu namu normal yake.
Ina zuwa, bari shi.
Okay, to ko dai mu yi ending sai mu ƙara. Okay, za ka yi ending sai mu ƙara ya biya ba. Right. To jama'a, yanzu fa.
Na kuma yau ta.
Okay. Ka kunna data ne?
Na kuma.
Ah, zan iya fara magana?
Eh, kana iya ci.
Okay, to hira kai tsaye kenan muke yi da jarumi kuma babba a cikin masana'antar wato Kannywood, Sarki Ali Nuhu kenan. Kuma a kowane lokaci za mu iya dawa da shi cikin wannan live video da muke yi domin mu ci gaba da masa tambayoyi abubuwan da suka shafi Kannywood da kuma yadda ya tsinci kanshi a cikin wannan tafiya har aka kawo wannan lokaci. Kada ku manta dai hira ta musamman ce kuma network yana ba mu matsala, amma hakan bai hana kamar yadda muka saba bisa al'ada ba ku turo mana tambayoyinku. Idan lokaci ya hali ya bada dama za mu karanta tambayoyinku. To gashi ne yanzu mun ƙara tura masa gayyata, muna sa ran wannan karan network zai ba mu haɗin kai domin mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku manta. To barka da zuwa, yallaɓai.
To, na sake dawowa.
To masha Allah, ji cewa ne a gurguje za mu dawo Kannywood mu ɗaura daga inda muka tsaya kafin mu koma Nollywood daga bisani. A ko za ka iya tunawa masu kallon mu fim ɗinka na farko, sunan fim ɗinka na farko a Kannywood?
A Kannywood?
Eh, fim ɗinka na farko.
Abin Sirri na HRB Productions ba.
Abin Sirri ne.
Wanda eh.
Na wanda kana cikin magana, wanda me?
Wanda Tijjani Ibrahim ya directing, ni kuma story idea ɗina ne, ni na yi story ɗin da ni kuma na yi producing. To wannan script ɗin ma da ba ni ne ya fito a ciki ba.
Wani role kai play
Double role ne a fim ɗin. Da Jamilu da Faisal. Faisal mutumin kirki, Jamilu kuma ba shi da kirki. Eh, haka na fito a fim ɗin. Domin da wani muka so ya fito a fim ɗin, amma sai shi Tijjani Ibrahim ya ce shi fa yana ganin in ba ni ba wanda zai role ɗin nan. To yadda aka yi kenan na karɓi wannan lead role ɗin nan.
To kasancewa ka karɓi lead role kuma shine fim ɗinka na farko, kuma gashi ba taɓa sa maka kyamara a matsayin za a maka fim ba mai zaman kansa, wataƙila maybe a rehearsal section ko na abu an yi. Yaya ka ji kanka a lokacin da aka ce "Camera rolling, action"?
Da farko gaskiya na ɗauka kamar ma ba zan iya wannan role ba, dan first time da lead role kenan, amma kuma ana fara aikin ranar farko kawai sai na ga kuma abin ya zama jiki, ba wani wahala. Da yake kuma a shi Tijjani Ibrahim wani mutum ne wanda yana da haƙuri wajen koyar da mutane yayin da yake aiki. Wannan sai kasance ya sa ban sha wahala sosai ba.
Bayan fim ya fito, gaya mana yaya nasara ko kuma karɓar fim ɗin, wanda shi ya ƙara maka ƙwarin gwiwa kai tunanin to an zo gurin kuma fa, kuma daga nan kuma Allah ya sa aka ci gaba.
Kafin wannan fim ɗin ya fito, na yi fim a ƙasa sun kai biyar. Akwai fim ɗin Hafizu Bello, Dijangala, na yi shi, na yi Hanzari na Alma Productions, na yi wannan Ɗan Adam Mo ji kansa Rabiu ya rasu. So fim ɗin da ya fara fitowa a cikinsu kuma Dijangala ne, shine first ya fara fitowa a June kenan, 1999 June shi ya fara fitowa. Kuma Dijangala yana fitowa ban kai sati ɗaya ba kawai na ga duk inda na shiga a cikin Kano sai ga ana ce min Hafizu, Hafizu, saboda sunana a cikin fim ɗin Hafizu. Sunan da ya fara bi na kenan kafin mutane su saba da sunana Ali Nuhu.
Na. To, bayan Dijangala ya fito, Ka fara zagaya unguwa, kamar yadda ka faɗa, ana "Hafizu, Hafizu, Hafizu", lokacin ya kake jin kanka, azin ya kake jin ka a lokacin, tunda matsayin bai kai yanzu da kake ba, ɗaukaka bata kai yanzu ba, a lokacin da abun ya zo ma a bakunta ne, to ya kake jin kanka a lokacin?
Eh, gaskiya a wannan lokacin sai na rika jin kamar ai yadda nake ji a lokacin ma bana jin shi yanzu, saboda yanzu na abin ya zama jiki, ka riga ka saba, in an ganka za a yi magana kai. To wani lokacin sai nake ganin abin wani sabon abu, ka gane, wani sabon abu wadda ban san da shi ba. Akwai times ɗin da sai in ga zan manta, zan kamar na shiga wani guri, in ga mutane suna so su yi magana da ni ko suna so su yi mu'amala da ni, amma kuma sai in sauri in bar gurin. To yawanci na samun saɓani da mutane, don wani sai ɗauka cewa ka ƙi ka saurare shi ne, amma kuma abin ba haka ba ne, ban saba ba lokacin, ban san na zama wane ba. To abin da ya faruwa kenan da ni. Kuma gaskiya da yanzu na fi magana da mutane akan da. Da lokacin na fara harkar fim ba na shiga cikin mutane sosai ba, kuma na hira sosai, ba na magana sosai. Saboda haka akwai wannan matsalar. Sai a hankali hankali aka dinga gaya min cewa ai sai na fa dinga sabawa da mutane, in gaisa, in yi hira da su, ina haɗe da sauransu. Sai a hankali na koya.
Na, sabida 'yan baya wanda daga baya suka fara kallon ka ko suka san ka ko kuma suka san ma ita kanta Kannywood din. A lokacin da ka bamu labari, muka koma 1999 din, muna magana wajen shekara 21 kenan ko a shekara 20. Su wane ne jaruman da ake ji da su a lokacin kafin kai ka shigo spotlight, ma'ana kafin kai hasken ɗaukaka ya dawo kanka kai misali? Su wane ne a lokacin?
Akwai irin su, ai suna da yawa, su Ibrahim Mandawari, Ibrahim Mandawari, Awali Dodo, Tahir Muhammad Fage, Hamisu Iyan Tama, Simon Muhammad, Iliya Tantiri, Bashir Bala Ciroki, Rabilu Musa Ibro, Shehu Hassan Kano, Hindatu Bashir, Halima Adam Yahaya, Halisa Muhammad, Ibrahim Maishunku, kai suna da yawa fa, suna da yawa a lokacin. Sai Awal Ɗangata, har da Hausa Awal Ɗangata, eh.
Na'am. Kuma wayannan jaruman duk da ka kira a lokacin suna ganiyar su ne sosai, baka ji wani ɗan ɗarko fargaban cewa to yanzu kuma gashi yanzu ni ma na shigo, to ta yaya zan iya kara da wayannan wanda already they are established, ma'ana an san da zaman su already, tuni sun yi suna a lokacin, ya kake jin ka kai da su misali a lokacin?
So gaskiya a lokacin ban ji komai ba, saboda wato wata irin rayuwa fa aka yi a wannan lokacin. A wannan lokacin dan fim fa kallon dan uwansa dan fim yake, dan uwa ne, ba wai wannan ya zo mi gasa ko wani, babu wannan magana. Kowa da kowa, ba wani magana dan ɓangaren wane, dan ɓangaren wane, babu wannan magana. Dukkan mu ɗaya muke kawai. Kuma in ka lura da yanayin rayuwar mu da zaka har yanzu muna yi da su Yakub Muhammad, su Sani Danja, su Mishin Kusuwai, zaka yanzu kamar yan uwa muka ɗauki kanmu, saboda mu dama da tarbiyya da muka taso kenan. Da na zo an karɓe ni hannu biyu biyu. Duk lokacin da za mu yi aiki, yanzu kamar lokacin da muke shooting Abin Sirri ne, akwai abubuwan da nake faɗa da Hausa ba daidai ba. Hajara Usman mama ita ta dinga min gyara, ta ce a ɗana ga yadda aka faɗa, ka gane ai. So abin sai ya zama very easy for me, kuma gaskiya mutane sun karɓe ni hannu biyu. Sai sa zumunci da irin su Tantirin zaka ga har yanzu muna nan muna yi, saboda ba wani bambanci
Gaskiya ne, sarki. To yanzu me ya kawo kuma wannan bambancin? Tunda yanzu ka ce a da ana rayuwa ne kamar yan uwa, kuma masana'antar na har yanzu ita ce masana'antar, bata sauya suna ba, to ya aka yi mutanen cikinta suka sauya? Me ya jawo hakan a naka tunanin ko hangen?
Ni ana wa tunanin kawai ina ganin zamani ne ya zo da wani irin canji wadda mutane sun ɗauki ɗaukaka kamar wani abu da ya sa ka raina mutane. Har gobe idan na ga na gaba da ni irin su Ibrahim Mandawari, su Iyan Tama, su Shehu Kano, su waye, girman da nake ba su tun lokacin na shigo masana'antar na har gobe shi nake bayarwa. Amma an zo wata rayuwa wadda mutum ne zai zo a gabanka ya samu ɗaukaka, kai ma ɗaukakan nan fa kana da ita, ba wai baka da ita ba ne ba, kuma barin ka ce ba, har yanzu kana yi, amma ya riƙa tunanin saboda damar ɗaukakar da ya samu ɗin nan baka isa ko kai ba shi shawara ko kai magana da shi ba ko wani abu, ko kuma a in kun haɗu so yake a bashi wani girma na daban wanda sai ya fi na kowa da kowa. To kaga irin wannan dole ta riƙa jawo matsala. Kuma ana samun wani abu ne a tsakanin malam maza gaba ɗaya masu samun ɗaukakar a yanzu.
To
Kaga wannan kuskure ne babba. Da a ce na ƙasa zai bi na gaba, na gaba shi ma ya riƙe girman, kaga an zauna lafiya.
Na gaskiya ne. To yanzu tambayar da zan ma kuma yanzu za mu ɗan duk har yanzu a ɓangaren fim ɗin ne da ɗaukakar, amma kuma za mu dawo kira bayan fage.
Kana tare da mu?
Ina tare da ku. Ina ji.
Yauwa, tambayar ta bayan fage ce, amma ta shafe ka din har yanzu. Wai a cikin abubuwan nan wani abu ka fi kewa ne a cikin guda ukun nan? Tunda yanzu ka zama Ali Nuhu kuma duk duniya an san ka, in dai Bahaushe yana guri kuma yana kallon fim ya san Ali Nuhu. To wai da zuwa da cin abinci a waje, ma'ana kamar restaurant haka na gama gari da kowa yake zuwa, da kuma zuwa kasuwa siyayya, da kuma hawa motan haya, wanne ka fi kewa ne a cikin ukun nan?
Da hawa motan haya da cin abinci a titi da kuma wanne ne uku?
Eh, da hawa Da hawa motan haya da zuwa kasuwa siyayya, irin kasuwar Kurmi ko Bata ko Jakara haka, da kuma zuwa restaurant.
Zuwa kasuwa.
Shi ka fi kewa?
Zuwa kasuwa Shi na fi kewa. Dalili, ni tun asali dama nakan so in je in yi abubuwa da kaina. Yanzu kaga in ba kamar mall zaka shiga ba, shi ma mall din wani lokaci in ka fahimci a lokacin da akwai mutane da yawa ma zuwa kasuwa gaskiya shine dai abin da na fi kewa a yanzu. Saboda babu kasuwar da zan shiga in dai a inda Bahaushe ba inda Bahaushe yake kaɗai ba.
Wani lokacin, ina jin ka, ci gaba.
Tunda yanzu ko a Ingila ne a kasuwa ina haɗuwa da mutane waɗanda 'yan Afirka ne, ba dole sai 'yan Najeriya ba, ko da wasu ƙasashen Afirka ne, su kuma zaka ga suna kallo na irin a ai wane ne wannan, suna gani na a fim ɗin Turanci da sauransu. So freedom ɗin.
Na'am. To, hirar da za mu yi da kai da dama akwai tambayoyi da yawa, duk da dai lokacin da muka samu daga gurinka ya saba lokacin da muka saba gabatarwa na tsawon awa 1, amma mun san uzuri ne ya ja hakan. Don haka a nan zan katse wannan hira mu fara yin album launch. Idan lokaci ya bada dama zan dawo mu ɗaura, domin akwai tarin tambayoyi da muka samu daga masoyanka. Don haka yanzu zan shigo maka shi Fresh Emir ku mai bakin magana, inda za ku yi album launch kai tsaye. Daga bisani kuma zan zo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna godiya da lokacin ka, yallaɓai.
To, na gode ni ba.
Salamu alaikum. Ina ganin ko network ya ɗan fara motsi. Barka da.
Hello. Kana ji na?
Yawa, kana tare da mu? Yawa, ni ina jin ka.
Okay, to ina jin ka ni ma.
Ina ganin network ne yake dan okay. Kasancewar lokaci ya ja kuma, kamar da yadda Dabo da Prof ya ce akwai tambayoyi turmus da muka karɓa tun a wancan karan har zuwa yau, amma lokaci ba zai bamu damar da za mu yi ta kwararo su ba, yasa muka ce to bari mu shiga launching album kamar yadda muka saba. A lokaci yayi da za mu faɗa ɓangaren launching album kenan, wanda kusan shine abin da muke yi a ƙarshe kusan kowane lokaci. Wannan shine audio album, wannan kuma shine video album, wanda cikin su nan akwai waƙa ƙwaya 13, akwai bonus track a audio kenan, wannan kuma bidiyon su ne complete. Ba mu san mai girma yallaɓai sa Ali Nuhu a nawa zai yi mana launching audio ba, sannan nawa zai mana launching video kuma akan nawa kuma ƙwaya nawa?
Eto kowanne ƙwaya ɗaya zan siya, saboda a ganin cewa yanzu yanayin da aka tsinci kai an zama digital, so shi ma ɗin kaga da an ka siye shi kawai da ka sa a system ɗinka shikenan.
Muna godiya sosai, ɗari.
So kowanne kuma zan siya kowanne guda ɗaya a ₦10,000, kaga 20,000 kenan, video 10, Audio ma 10,000.
Dubu ashirin. A yallaɓai, ba zan iya cewa komai na daga a na rasa wace godiya zan yi, kasancewar yadda aka ara mana lokaci da kuma wata gudunmawa da aka yi na aljihu ba. A muna godiya 100%. Wannan girman na sarauta da ake da ita, Allah ya tabbatar da ita har ƙarshen rayuwa. A muna godiya, muna godiya 100%. A tare da duka waɗanda muke tare, ina kamar yayi kaɗan. A bari mu ƙara kafa da sarki bisa yadda aka ba mu aron lokaci da kuma gudunmawa. A mun gode sosai, kasancewar ku ne jigo a na matakin ɗaukakar da muka samu daga farko kama yanzu. A ku ne kuka tallafa, ba dan ku ba, duk da Allah ya nufa, amma ku ne silan da a muka kawo halin da muke ciki a yanzu, kuma har yanzu ba ku fasa ba mu gudunmawa a shawarwari ga kuma ɗan wasu abubuwa da suka kamata na bayan fage ba.
Duk da duniya ta sani cewar a dama hakan halinka ne, kuma suna yabanka akan haka. To mu ma muna ƙara godiya a bisa yadda aka sa mana hannu har muka kawo yanzu a halin da muke ciki. Muna godiya sosai. Allah ya daɗa girma, Allah ya daɗa girma. Na gode sosai, na gode sosai. Allah ya bar zumunci kuma.
Allah ya saka da alheri. To, sai wani jikon.